Miners ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da haka. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka a Namsi Tech TV. Kamar yadda kuka sani, yau update ɗin namu ya duba ne zuwa ga Blum game da listing da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya yi da ma abubuwan da ya kamata ya sani before a gama, kar a samu matsala, domin na tabbata da wannan bidiyon insha Allah zai amfane ka. A don haka kada ka manta da subscribing idan wannan ne farkon ziyartar wannan shafin namu ko wannan channel ɗin namu, sannan da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan wanda ba sa cikin Telegram group ɗinmu, a link yana comments, in kuna da sha'awar shiga za ku iya zuwa ku shiga domin samun updates. Abubuwa sun faru a Blum wanda ya kamata a ce in yi bidiyo don shi. Na ce gaskiya ya kamata in mai uwa da abokan da suke bidiyo domin su ma su san me yake faruwa kuma su san me ya kamata su yi a kafin a yi wannan listing ɗin. Kamar yadda kuka sani, mining ɗin Blum an yi updating ɗin sa. Wani zai ga an sa wannan meme part ɗin amma bai san me ake nufi da shi ba. Wani zai ga an yi updating kala-kala. Sannan idan kuka lura za ku ga Blum sun ɗan dawo ba da shi da yawa, ba kaman da ba. Like in ba ku mance ba, a farko farkon buɗe Blum da fara shi ana ba da shi da yawa. So daga baya aka zo aka rage badawa, amma in kuka lura ku yanzu kamar suna ɗan badawa fiye da da. So wannan menene dalilin da yasa suke haka? So abin da yasa suke haka, kamar yadda kuka Blum sun wallafa cewa a total supply ɗinsu 120 million ne, 120 million. So kun ga duk wani a mining da ke da 120 million, kamar irin major da ke da 100 million, kun ga yawanci lokacin da aka raba allocation ɗinsa ba wani da yawa aka samu ba, daga mai samun ƙwara biyu, wani ƙwara ɗaya, wani ƙwara biyar, wani 10, wani 20, is depend, ya danganta. So hakan na nufin cewa Blum shi 120 million. So idan kuka duba players wasu wanda suke mining ɗin Blum, za ku ga ko su sun kusa kai 50% na wannan supply ɗin. Misali yanzu in kuka lura za ku ga cewa a Blum tana da kusan 35 million players, in ba na mance ba, tana da kusan a 35 million player users wanda ke a aiki da Blum, wanda ke mining ɗin Blum a yanzu haka. So kun ga kuwa ba ƙaramin miners take da shi ba. So shi yasa wannan allocation ɗin da suka sa, hakan na nufin cewa idan aka yi tashi rabon allocation na Blum, ba lallai a raba shi da yawa ba. Yawancin mutanen mu sun yi tunanin wannan allocation ɗin a haka za a sai da shi, a haka za a yi komi da komi. So yakan iya yiwuwa hakan, amma in sun canza a supply ɗinsu, in sun ƙara shi daga yadda suka sa, saboda 120 million gaskiya supply, in kaga an sa 120 million supply, kaga an sa shi kaɗan, yana nufin cewa token ɗin ba zai yi yawa ba. Wasu ba su me ake nufi da supply ba. Me ake nufi da supply? Abin da ake nufi da supply, total amount of token wanda ke hannun miners, total amount of token wanda ke hannun miners. Ba wai yana nufin wannan mining da muke wai shine total, suka yi total suka ƙirga na kowa, a ce yanzu ina 227,000, kai kana 500,000, an haɗa an yi plusing, an yi plusing, shine ba da total supply ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Abin da suke nufi da total supply ɗinsu, like iya amount ɗin da za su ba ma users gaba ɗaya, 120 million ɗin nan, token ɗin nan, shi za su raba ma users. Yanzu alal aƙalla, like kai da kake kallon wannan bidiyon, da kai da kake sauraro na, da kai da kake ji na, da kai da baka yi subscribe ba, da kai da baka yi liking ba, so ya in aka baka rabon 120 million ga 35 million players, idan kai dividing, nawa kowa zai samu? Kaga ba wani abu ba ne mai yawa. Kuma idan ka duba za ka ga cewa like yawanci wani za ka ga yana da kusan 10% na wannan 120 million. Yanzu za ka ga wasu wanda wasu na da billions. Yanzu ku duba wannan group ɗin, gashi nan, wannan Blum BND ɗin, kun ga akwai kusan 114 billion 957 million 500 and 501,565. So kun ga cewa wannan ba ƙarami yawa bane. To ko kun ga wannan ko shi kaɗai yana iya ɗaukan kusan 10% ko 5% na wannan full supply ɗin. So hakan na nuna mana cewa Blum fa ba za su yi rabon allocation mai yawa ba. Wannan amount da muka gani ba wai haka za a bamu ba, sai an yi dividing ɗinsa, an yi approximating ɗinsa. Yakan iya yiwuwa ma mai 250,000 bai wuce a bashi ƙwara 20 ko ƙwara 10 ko ƙwara 20 ko ƙwara 50 ko ƙwara 100 ko ƙwara 200 ko ƙwara 300, is depend, ko ƙwara 500. So kun gani, shi yasa na ce muku dan shi na ce zan yi wannan bidiyon saboda ƴan uwa da abokan arziki, saboda kuma masu bibiyan channel ɗin nan, saboda kowa ya mai da hankali, ya san abin da yake yi, ya mai da hankali akan Blum, ya ringa yin wannan task ɗin, saboda za su iya zuwa su yi rabon allocation irin rabon da MemeFi suka yi, wanda za su duba yawan aikinka ne da yawan shiganka da kuma activities ɗinka.
To kun ga idan har dai suka yi haka, ba suka yi haka, yawancin mutanen ba lallai su samu wannan allocation ɗin da yawa, saboda wani yana lura da wannan points ɗin da ya tara shine zai mai amfani, alhalin kuma ba shine zai mai amfani. So da haka na ce zan yi wannan bidiyo. Idan kuka lura da abu na farko, wannan MemeFi ɗin da aka kawo, wannan tsarin na farko, gashi nan MemeFi. Idan muka clicking akan shi, wannan wani tsari ne wanda suka wanda zaka iya siyan coins. Daman shi a founder na Blum ya yi magana akan cewa za su kawo tsarin siyan meme coins. Me ake nufi da meme coins? Irin ƙananan coins wanda ba su wuce 0 point something ba, 0 point something. Sannan kai ma za ka iya zuwa ka ƙirƙira coins ɗinka ka sa shi a kasuwa a nan. Like in kana so ka ƙirƙira coins, za ka iya zuwa nan ka ƙirƙira. Sannan in kana so ka sai coins ƙananu, za ka iya zuwa nan ka siya. So amma duk ba wannan ya kawo ba. Idan kuna so in yi bidiyo akan yadda mutum zai siya coins a wannan MemeFi ɗin, ya mun magana. Insha Allah akwai wanda suke tambaya na kan wai wani irin coins ya kamata su siya. Insha Allah shi ma akwai bidiyon da zan yi in ga cewa wani coins ya kamata a zamanin nan, a lokacin nan, kafin a yi bull run mutum ya siya. Yanzu ba wannan ya kawo ba, yanzu za mu je update ɗinmu game da task. So abin da daidai shawarar da zan ba mutum shi, idan har dai kana mining ɗin Blum, to so ka dage da wannan tasks ɗin. Wannan tasks ɗin yana da matuƙar amfani. Sannan ka tabbata kullum kana shiga kana fita, kana shiga kana fita, ba laifi ne, saboda hakan zai taimaka maka wurin ko da a ce sun zo yin amfani da activities, ba za su lura da rashin shiganka ba, su lura da komi naka ba. Kun ga wannan ba ƙaramin abu bane, saboda mutum ya samu allocation da yawa, musamman wayanda suka daɗe suna mining ɗin Blum. Mining ɗin Blum an fara shi ne I think tun Notcoin, ana yin listing ɗin Notcoin bai fi da wata ɗaya ba ma aka fara shi, ina gani, in ba na mance ba. Idan kuma wani ya san date, sai ya sa mana a comment section. So kun ga wannan, a dan hakan ne ce dan yi wannan bidiyo, saboda tunatar da mutane, mutanen mu su farka, wanda suke Blum su tabbata suna shigan shi at least dai ko da su ɗaya ne a rana. Duk da dai an san yanzu mining ɗin abubuwan sai a hankali, amma a yi haƙuri. Duk wani nasara a rayuwa tana tare da ƙalubale. A yi haƙuri da yanayin da ake ciki na halin rayuwa, kuma da yadda mining ɗin suke fashewa dai, yawancin su za ku ga babu wani riba da ake samu. So daman shi a duk wani nasara a rayuwa tana tare da ƙalubale. Sannan in dai kana so ka ci nasara, to never give up in life. Idan har dai za ka yi give up, to a rayuwarka ba za ka taɓa cin nasara ba. Duk wani wanda kaga ya zama wani abu a yau da gobe, ko mu da kake ganin muna wannan bidiyon, da kaɗan kaɗan muka fara. Duk da dai ba wani mataki muka yi wanda za a ce ban mun kai wani mataki babba ba, amma alhamdulillah, saboda mun wuce mataki da wanda sai dai mu gode ma Allah. So wannan shine, a duk abin da kake a rayuwa ka yi haƙuri da matakinka, duk abin da ka gani ka yi haƙuri. Kuma kar mutum ya focus akan mining. Shawarar da zan baku shine ka samu wani skills a internet ka ringa haɗawa da shi, wanda idan ka samu wannan riban na online a na mining, ka ciro shi ka yi investing a wannan ilimin da ka samu, wato skills ɗin nan, ko kuma ka yi investing ɗin shi a crypto, ko ma a ina kake da sha'awa. Amma kar ka ce wai kai mining kawai zaka ringa. Dan YouTube ɗin nan da ake shiga ana samun ilimi da yawa ciki, wurare da yawa ana samun ilimi, ga wuraren samun ilimi da yawa. AI ɗin nan gashi, ChatGPT, zaka iya zuwa ka tambaye shi abubuwa kala kala wanda baka ma tsammani. Yanzu ko channel ɗin nan nawa, insha Allah ina sa rai zan fara bidiyo akan internet marketing da ma abubuwan da suka shafi online, wanda already da muna yi. Duba da yanayi da ya shigo na mining ɗin da kuma crypto ya zo ya mamaye abubuwan da yanzu trending, crypto ya fi trending sosai, shi yasa na dawo yin bidiyon a abubuwan da suka shafi wa'innan. So a don haka ne na ce ya kamata a ce in ƴan uwa da abokan arziki in ba su shawara da su ci gaba da yin Blum, sannan su ci gaba da yin tasks, sannan su ci gaba da yin wasu abubuwa da ya kamata, saboda su Blum fa abin da suke so su yi allocation ɗin su kaɗan ne. Kun ga kuma hakan na nufin ba za a raba mana shi da yawa ba, kuma rashin raba shi da yawa hakan na iya zama a su yi bincike, su duba yanayin shiganka da yanayin activities ɗinka. Kun ga dan shi na cewa mutane a dage. So wannan shine shawarar da zan baku. Assalamu alaikum. A daidai yanzu ƙarshen wannan bidiyon. Masu buƙatar su shiga group ɗinmu na Telegram, link yana description. Assalamu alaikum, mu haɗa a next video. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu sa'a, ya taimake mu akan al'amuran mu da duk wani abu da muka sa a gaba, ya mana jagora, ya taimake mu akan al'amuran mu na duniya da ma na lahira baki ɗaya da muke za mu cimma wanda ba mu cimma ba. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Mu da namu bata zo ba, in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Ina muku fatan alkhairi baki ɗaya. Allah ya muku albarka, ya sa ku gama lafiya. Kada ku mance da subscribing da liking. Don Allah ɗan sharing ɗin wannan bidiyon saboda ya je ga 'yan uwa da abokan arziki, domin su ma su gani su amfana. Wassalamu alaikum.